In ya faɗa mishi zai iya zuwa ya duba, amma dai ba za a gaya mishi ba. Akwai wata hadisin ma da in an faɗa zai iya komawa ya bincike akan wannan hadisin, to amma dai ba za a gaya mishi hadisin ba, ya je ya nemo da kansa, tunda yawon neman shi ba yake a cikin Sahih Bukhari da Muslim da sauransu. Allah madaukakin sarki ya saka ma wa'annan malamai da alkhairi. A insha Allah ta'ala za mu gabatar da malami na farko a cikin manya-manyan baƙi wadda zai gabatar da muhadara, wadda shine Sheikh Barista Kalimullah Ahmad Hinna daga jihar Gombe, wadda malam yana da minti 45 bisa umarni na jagora na wannan tafiya. Zai zo ya mana karatu tare da Alaramma Abdurrahman Bilyamin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Alaramma Abdurrahman Bilyamin, zaka zo ka karanta masa wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Na manta a cikin gabatarwa ban gabatar da babban yaya kuma shugaban gwagwarmaya, wato Barista Abdulhadi Isa Ibrahim. Shi ma muna tare da shi jiya, shi ya taho da malam wajen karatu, sannan kuma ya mai da su masauki, yau kuma shi ya sake ɗauko su, gashi nan ya taho da su. Kowa duk wanda yake bibiyan social media ya san irin gwagwarmaya na Barista Abdul, wato ainihin Barista Abdulhadi Isa Ibrahim, wato ɗan uwansa Abdulhalim shi yake ƙoƙarin ya ɗauke min sunan shi, saboda mun ɗan yi wasu alaƙa da shi. In zan kira sunan shi sai in yi ƙoƙarin kiran sunan ɗan uwan. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kaga dai alamun gida ta yi albarka. Duk gidan da na ga alarammomi da malamai, wallahi nakan ji sha'awa ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum idan na kalli Malam Abdulrazak sai na ɗan yi wa babansu wani nau'i na gibba hakan nan, saboda kusan gidan daga manya-manyan malamai sai alarammomi. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي المصطفى سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب كفاني عزا أن تكونني ربا، وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا. أنت لي كما أحب فوفقني إلى ما تحب. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عليكم يا أحبتنا السلام, وأتحفكم برحمته السلام, وبوأكم مساكن طيبات, تحية من تبوأها سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, yau ga mu a garin Bauchi, ana jin raɗe-raɗin za mu zo kuma mun zo. Mun samu tarba masu kyau, mai kyau a wajen mutanen Bauchi, alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Kuma mutanen Bauchi masu son addini ne. Inda ba soyayyarsu da addini ba, da ba za mu kasance a nan ba haka, har ma kuma a ce za a gabatar da Allah ya ce, annabi ya ce. Kamar yadda muka sani cewa mafi girman aiki shine irin wannan aikin namu mu da muka zo yanzu muna yi, kuma babu aikin da ya kai shi tsafta, kuma babu aikin da ya kai shi khatari. Idan aka tsarkake niyya, to sai a ribaccu da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ba wa bayi. In kuma aka saba wa hakan, sai a samu matsala. Shi yasa annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga kan iyalansa aka ce ya je ya fara gargaɗi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai gargaɗi ga danginka makusantanka. Kenan da'awa yana farawa ne tun daga cikin gida, domin ya zama jan kunne da gargaɗi a lokacin da ya kamata a razanar da mutane game da azabar Allah da kuma kwaɗaitar da su rahamarsa da yi tanadi wa bayinsa waɗanda suka yi aikin ƙwari. Allah ka sanya mu cikinsu. To akan haka, tunda an yi magana ne akan miyagun aƙidu, to mu kuma wannan aikin na da'awa shi kawai muka iya, kuma shi muke yi. A cikin da'awan ne ana iya samun kuma miyagu, har ma kuma da sunan sunna. Sai dai kafin in kai ga nan, wani irin aiki ne kuke gani Allah zai aiko da manzansa mafi alkhairin halitta kuma ya bashi wannan aikin, a ce kuma dole sai mun so shi, kuma dole sai mun yi koyi da shi? Shine fa wannan aiki na da'awa din yana shiga ƙarƙashin al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, umarni da kyawawan aiki da kuma hani da munanan aiki. Wannan shine mafi girman aiki da idan muka riƙe muka yi kuma aiki da abin da yake ciki, za mu samu nasara. Amma matuƙar mun aikata saɓanin haka, to Allah Maɗaukakin sarki zai kunyata mu. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, fa idza ibtaghayna al'izzata bidunihi adhanna Allah. Mu mutane ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga ƙimansu da darajansu saboda musulunci. Yace duk wani irin ɗaukaka da za mu nema koma bayan musulunci, to Allah sai ya danƙofar da mu. Don haka ‘yan uwa masu albarka, aiki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi shine aikin da'awa da Allah ya aiko shi, na cewa a kaɗaita Allah, a kuma yi biyayya wa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka ne yasa mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka kasance mu ne mafi alkhairin al'umma fiye da sauran al'umma da suka shuɗe gabaninmu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuntum khaira umma, lallai ku ɗin nan ku ne mafi alkhairin al'umma. Me yasa? Saboda ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, domin kuna umarni da kyawawan aiki kuma kuna hani da munanan aiki. Wannan shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga karamci ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda wannan aiki na da'awa.
Saboda isar da saƙo, saboda a nuna maka muhimmancin cewa risalar da aka zo da shi ba risala na wasa ba ne, risala ne na in ka yi amfani da shi to za ka rabauta ranar gobe kiyama. Wannan ya sa manzon Allah da kanshi yana jawo hankalinmu don mu gane cewa dole a yi umarni da kyawawan aiki kuma dole a yi hani da munanan aiki. Ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Yace matuƙar ba kwa umarni da kyawawan aiki, ba kwa kuma hani da munanan aiki, to saura kaɗan, saura ƙiris Allah Maɗaukakin sarki ya aiko muku da wata uquba wadda ba za ku iya tarewa ba, kuma dole sai ya shafe ku, amma idan ba ku al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Saura kaɗan Allah ya aiko muku da wannan irin uquba. Haka nan ya ƙara cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisani, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Dukkan mutumin da ya ga wani abin ƙi, abin da Allah baya so, to ya yi ƙoƙarin canja wannan mummunan abu da hannunsa. Idan ba zai iya ba, ya yi da harshensa. Idan ma ba zai iya ba, ya ƙyamaci hakan a ransa. Wannan shine mafi raunin imani. Don haka kira na da'awa kira ne mai girma da gaske wadda dole sai mazajen ƙwarai za su shiga su yi shi, amma ba da hayaniya ba, da ilimi. Za mu zo kan nan insha Allah. Wannan yasa Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta kafa wannan, aka kafa ta saboda wannan aiki din. Kuma wannan aikin har ila yau yana sanya soyayya tsakanin bayin Allah mumunai. Yanzu ni ba daga Gombe na zo ba, Malam Ismail daga Funtuwa ya zo, Abu Abdallah gashi nan daga Adamawa ya taho. Duk saboda me? Wannan aiki, don mu zo mu haɗu mu yi wannan aikin, kuma soyayya ya kullu tsakaninmu. Wanda an yi wani lokaci wanda da ni ban san shi ba, shi ma Malam Ismail ba mu san juna ba, amma saboda wannan aikin sai muka san juna kuma muke ma aikin tare. Shine da'awa. Don haka idan ya kasance mutane suna yi, Allah zai jefa soyayya tsakaninsu. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Me yasa suka kasance? Saboda ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Suna umarni ne da kyawawan aiki kuma suna hani da munanan aiki. Wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne 'yan uwa. Aiki ne da ake so kai a gidanka kuma kai a waje. Wannan dalilin yasa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka mu ma muke koyi da shi dan mu isar da saƙo da shi Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Dan haka ‘yan uwa masu girma, idan ya kasance ana da'awa ɗin, to Allah Maɗaukakin sarki zai jefa soyayya tsakaninmu kuma za mu so junanmu. Sannan aya na gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waltakum minkum umma. Lalle ya kasance akwai wasu al'umma a cikinku. Wayannan al'umma ɗin ya'muruna bil ma'ruf. Na'am, yad'una ila alkhair, barakallahu fik. Yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, ma'ana ga wannan sako na musulunci. Na'am. Okay, ba. Dan haka waltakum minkum ummatun tad'una ila alkhairi, yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, shukran, wa yanhauna 'anil munkar. Galibi malaman tafsiri sun tafi akan wannan wanda yake nuna halaccin ƙungiya. Abin da yasa kuma na bar wannan ayan ya kasance daga ƙarshe dan mu fahimci cewa Masu kumfan baki da zagi da cin mutuncin cewa ai bai halatta a kafa ƙungiya don da'awa ba, kuma in ka dubi sulukiyat nasu da yadda suke tafiyar da al'amuransu, za ka samu su kansu ƙungiya ne ba tare da sun san cewa su ƙungiya ba ne, ko da ko ba su ambaci kansu da cewa su ‘yan ƙungiya ba ne, tabbas su ‘yan ƙungiya ne. Amma me laifin ciki? Laifi shine ya zama na kana ƙungiyanci ba ƙungiya ba. Ha, tasha yana da laifi ne? Na'am, tasha yana da laifi? Amma ɗan tasha ne mai laifi. Iska fa, ɗan iska ne mai laifi. Haka ne? To haka ƙungiya ba ita bace matsala, ƙungiyanci ita ce matsala. Don haka mu idan na ce mu Ahlus sunna wal jama'a wadda muke ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna da hujjojinmu na yin wannan ƙungiya ɗin, kuma alkhairan da ta wanzar a wannan ƙasa alkhairai ne da yawa ba su da iyaka. Tun ana jifansu, ana cin mutuncinsu, tun ana yi 'yan agaji suna riƙe speaker da abubuwa a kayi, wani waje su je a jefe su, wani waje hakan nan suka dinga gwagwarmaya har aka kai wannan lokacin. Kuka ji ana cewa shugabawa ne, shugabawa ne. Amma me matsalar? Dare ɗaya aka samu wasu da sunan su wai ba 'yan ƙungiya ba ne, kuma su suna kiran kansu da cewa su Ahlus sunna ne, amma kuma a lokaci guda suna sukar ita ƙungiyar Izala ɗin da malamanta, har ma da mata sharri, har ma da mata sharri. Dan na ji wani yaro ɗan giggiwa mai hayaniya yana cewa wai malaman Izala su ne suka sanya, su ne suka fara saka a zo a dinga ɗaura aure a masallaci. Kun ji wannan wa'azin? Jahilci ne. Magana ake ta yi babu tunani, babu nutsuwa, kuma a daidai lokacin kana fesa jahilci, kuma a lokacin baka san kai jahilcin kai jahili ba ne, amma a lokacin kana ɗaukan kanka kai mai ilimi ne. Don haka ‘yan uwa masu albarka, bari mu ga mai Allah Maɗaukakin sarki ya ce akan batun halaccin ƙungiya na. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ya ce ulaika wa ulaika humul muflihuna. Ya kasance a cikin ku wasu dandazon al'umma sun haɗa kai sun zama ƙungiya, bal ma su za su iya sa shugaba a kai, shugaban da zai jagorance su, shi ma za mu zo nan insha Allah duka za mu karanto bi idnillahi ta'ala. Wannan littafin ɗaya daga cikin malamanmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shi ya rubuta wannan tarihin Izala. Amma duk da haka da ya tashi sanda ya shimfiɗa akan muhimmanci ko a ce halaccin yin ƙungiya. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce waltakun minkum umma, sai muka koma ƙarƙashin tafsirai na manyan malaman tafsirai, musamman Ahlus sunna daga cikinsu. Kowa yadda da Ibn Kathir, haka ne? Ka yadda da At-Tabari, ka yadda da shi? Duk wa'annan su ne yau muke komawa zuwa gare su don duba fassarar Alƙur'ani a mafi galibin lamuranmu, domin su ne malaman sunna. Don haka za mu je kai tsaye ga yadda suka fassara ayar don mu gane shin ƙungiya ya halatta a kafa ƙungiya don da'awa ko bai halatta ba. Don haka Ibn Kathir yana cewa bayan da Allah maɗaukaki sake ya ce wal takum minkum umma, sai ya ce ai wal maqsudu min hadhihi al aya an takuna firqa, an takuna firqatun min al umma mutasaddiyatun li hadha ash-sha'n.
Yace abinda ake nufi anan, abun nufi shine ya kasance al'umma sun kawwanu, sun kafa wata ƙungiya ko sun yi ƙungiya, shine firqa ɗin, ba shi bane sect, haka ne, shine wannan kenan. Mun ga halacci na farko. Na biyu, shi ma ga at-Tabari abin da yake cewa, sai ya hakaito da cewa qala Abu Ja'far ya'ani bi dhalika jalla thana'uhu wal takum minkum umma ayyuhal mu'minun ummatun. Nan ma an ce ƙungiya, umma ƙungiya kenan. Wannan kadai ina ga ya ishe mu hujja mu gane cewa nassi na Alqur'ani yana tabbatar mana da hakan. Abin da yasa muke magana akan hakan, domin akwai masu jifar mu da suna ƴan ƙungiya ƴan ƙungiya, alhalin su ne ƴan ƙungiyar. Mun yadda mu ƴan ƙungiyar Izala ne, muna kuma alfahari da haka, domin ita ta nuna mana hanya muka gane sunna. Duk cikin kuma wayannan mutane da suke ƙoƙarin kai suka da farmaki kan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, zaka samu ba san cewa tallata ita ƙungiyar suke ƙara yi ba. Me yasa na ce haka? Duk lokacin da kaga mutum yana tafiya ya dangala wando ya bar gemu har ma da aswaki, tsakaninku da Allah me ake ce masa? Na'am, dan izala. Me yasa? Domin ita ce aka santa da matsala irin wannan tufafi din, saboda koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan ƙungiya halal ne. A lokaci guda kuma su da suke kushe ƙungiya, da suke ce mana 'yan ƙungiya, 'yan ƙungiyar kaza kaza, su dinga irin su duk sukan da suke yi. Ha, ashe kenan bai zama halacci kai a gare ka ba da mutanen nan duk suka sha gwagwarmaya tsawon shekaru 40 da har suka zo har ya iso mu, ya iso gare mu, mu ma kuma muke iya buɗe baki mu ce mu ahlus sunna ne wal jama'a. Idan har da kara da mutunci da mutuntawa da sanin asalin me ake kira da'awa ta musulunci, to ko shakka babu, ko shakka babu ya kamata a ce a yi kara wajen rashin jifan ƙungiyar Izala domin ƙoƙarin da ta yi na bayyana sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yau su ɗin dai masu zagi suke cin mutunci, har yau ba su yi aikin da Izala ta yi ba wajen ruguje mushrikai da 'yan bid'a. Muna tattauna da wani bawan Allah, na ce har yau ni ban ga wani raddi wanda yake girgiza 'yan bid'a ya tayar musu da hankali irin raddin da Sheikh Muhammad Kabiru Gombe yake yi ba. Har yau sai ka juya ka kalli wayannan kuma masu jifar Izala da malaman Izala, ya ita kuma kalar da'awar tasu take hayaniya, sai ƙoƙarin bin aibubbuka na malamai, ka yi ƙarya wa malamai, ka soke su, ka ci mutuncinsu, kuma ka ce duk da'awar sunna kake yi. A lokaci kuda kuma kana ƙara ɗaukaka ita izalar ne. Malamai da yawa daga cikin malaman sunna na da da na yanzu, na da da na yanzu sun tabbatar da halaccin yin ƙungiya. Mu koma mu kalli maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa nashi, yake cewa man takaffala bi amri ta'ifatin fa innahu yuqalu huwa za'im. Duk wanda ya yi riko da wasu mutane ko ya kasance yana me nake so in ce ne, yana jagorantar su, shi da ake cewa mishi jagora, fa huwa za'im, shine jagora. Akan wannan ne yake cewa fa in kana qad takallafa bi khairin kana mahmudan. Idan ya kasance shi wannan shugaba yayi shugabanci bisa adalci, Game da wannan ƙungiyar da su suka ƙungiyanta suke tafiya akai, matuƙar yayi jagoranci bisa adalci da alkhairi, to wannan abin a yaba ne. Haka kuma wa in kana sharran kana mazmuman ala zalik. Idan kuma ya kasance sharri mutum ya je yana jagoranta, to sai ya kasance abin zargi. Shin izala haka take tsakaninku da Allah? Izala ba haka take ba. Wannan shine hujja na farko. Sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa amma ra'as al-hizb, ya ce amma shugabanci na ƙungiya, fa innahu ra'su ta'ifa, ya ce shine mutum ya shugabanci wata dandazon al'umma allati tatahazzab, wacce take kungiyanta, ai tasiru hizban, take iya zama ma ƙungiya. Fa in kanu mujtami'ina ala ma amara Allah bihi wa rasuli, idan suka kasance su wa'annan da suka kafa ƙungiya sun haɗu ne kan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi da shi da manzonsa, to ko shakka babu, ba tare da min ghairi ziyada, ba tare da sun yi ƙari ba, au nuqsan, ko sun yi ragi ba, fa hum mu'minun, to ko shakka babu wa'annan su mumunai ne. Dan haka ya ce lahum ma lahum wa alaihim ma alaihim, abin da suke yi suna su inda na alkhairi ne, abin da za a ba su lada akai, amma matuƙar sabanin haka ne za a rubuta musu. Wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake tabbatar da halaccin yin ƙungiya. Zaka iya zuwa ka duba Majmu'ul Fatawa, zaka samu wannan magana. Sai magana na gaba, a sai hujja kai na gaba da ke tabbatar da haka daga cikin malaman wannan zamani, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh bin Baz, shi ma sai yake cewa wal jam'iyyatu idza kathurat fi ayyi baladin, idan ya kasance ƙungiyoyi sun yawaita a cikin ƙasa, musamman na musulunci, min ajli khair, saboda ƙoƙarin taimakekeniya na alkhairi, ma'ana addu'a kenan, wal musa'adat, dan haka idan ya kasance suna taimakekeniya ne alal birri wat taqwa, to ko shakka babu wayannan mutane abin ayaba ne, kuma irin wannan kungiyan ake so, wanda daman kuma shine abin da izala ta kafa akai. Haka Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, wa'annan dai masu sukar ƙungiya din suna kafa hujja da cewa Sheikh Nasiruddin Albani ya hana ɗaukan hoto, yayi kaza, sai suka noke cewa ba su kawo fatawarsa na cewa ai yin bidiyo ma yafi muni ba akan hoto. Amma kuma haka za su zauna, kaga mutum yana ta zare ido, yana ta muzurai, babu nutsuwa a tattare da shi, kaza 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 kaza, mu ɗin nan kaza kaza ne. Haba, kuma jahilci yake fesawa a lokacin, da sunan addini, da sunan cewa Ahlus sunna, ko a ce da'awar sunna yake yi. Dan haka ga maganan Sheikh Nasiruddin Albani, idan kun yadda da cewa maganan shi na hani game da ɗaukan hoto kun yi amanna da shi, to ya kamata ku bar ɗaukan bidiyo ma. Dan na san akwai Aliyul Qarni, Abdul Khaliq Aliyul Qarni, shi bayan ya haramta yin hoton da har da bidiyon duka ya haramta, kamar yadda Albani shi ma ya haramta. Amma inda zaka gane su sokaye ne, ba da'awar suke da gaske ba, abin da suka iya shine cin mutunci da zagin malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sun ki ɗaukan hoto amma suna ɗaukan bidiyo, wanda shine Albani ya ce shine mafi muni mai motsi. Su ɗin dai suke zagin izala. Don haka ga maganar Sheikh Nasiruddin Albani shi ma akan maganan ƙungiya. Idan kuka ce ba za ku yi ƙungiya ba, to ga maganar Sheikh Nasiruddin Albani da yake ƙara tabbatar da irin wannan maganganu da Sheikhul Islam yayi da kuma maganar da Bin Baz shi ma yayi. Don haka ne ma Bayan da aka tambaye shi game da halaccin kafa ƙungiya, sai yake cewa ayyu jam'iyyatin tuqamu ala asasin min al-islam sahih, dukkan wata ƙungiya da ta kafu ko ta tsayu akan asasi na musulunci wadda yake inganta ko a ce tabbatacce, matuƙar abin ya tabbata daga nassi na alƙur'ani ko na hadisi, to ko shakka babu Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa wa'annan babu laifi. Har ma yake cewa al-mustanbata ahkamuha min kitabillah, wadda suke yin istinbati daga cikin littafin Allah da kuma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mimma kana alaihi salafuna salih, da abinda magabata suka kasance akai suna da'awa akai. Yace to fa ayyu jam'iyya, dukkan ƙungiyar da kuka ganta irin haka, taqumu ala hadha al-asas, take tafiya kan wannan ginshiki da aka kafa ta, fala majala li inkariha wa ittihamuha bil hizbiyya. To ko shakka babu wauta ne, jahilci ne wani ya fito ya ce wa'annan ƴan ƙungiyanci ne. Nasiruddin Albani ne ya faɗa haka, yana cikin Silsilatul Huda wan Nur nashi, idan ka je akwai sautiya zaka samu, akwai kuma a rubuce. Dan haka abinda ake so shine li'anna zalika kullahu yadkhulu fi umumi qawlihi ta'ala, yace duk wa'annan abinda ake na cewa ƙungiya a kafa ƙungiya dan da'awa kaza da sauransu, yace ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya wajen nagarta da kuma jin tsoron Allah. A haka suke rintsa ido kuma suke ƙara zagin ita ƙungiyar Izala ɗin da ci mata mutunci, a daidai lokacin da su kansu abin da suke yi ya fi ma na ƙungiyar muni. Ba su yadda su karɓi gyara daga kowa ba, ba su yadda a ce malaminsu ya yi kuskure ba. Shi ma za mu zo kan wannan, akwai hujjoji da ya ta'allaku da wannan insha Allahu. Sai magana na gaba kan ƙara tabbatar da halaccin yin ƙungiya a musulunci domin da'awa. Duk wanda ya san Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, babban malami ne, sa'an su bin Bas ne, har yanzu yana da rai, yana cikin Madina, Allah ya ƙara masa lafiya. Shi ma da aka tambaye shi game da halaccin yin ƙungiya ga abin da ya ce, ya ce idza kana baladun fihi jam'iyyat mukhalifatun lis-sunnah wa arada ahlu sunnah an yakunu jam'iyya, yani yaqumuna bisababiha بالنفوذ إلى الناس وأنهم يقومون بالدعوة إلى الله عز وجل، فإن هذا شيء مطلوب لا بأس، هذا شيء طيب، يعني بترك المجال والبعيدين عن السنة، يعني يصرحون ويمرحون وينظرون الناس يعني أهل السنة كونهم يكونوا لهم جماعة. Wannan shine maganan Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Shi ma yace idan ya kasance a cikin gari akwai ƙungiyoyi waɗanda suke saba wa sunna, waɗanda su ba ahlus sunna ba, in ji shi, ai a ƙasan nan idan ba ku manta ba, an tashi an samu 'yan ɗarikun sufaye, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan ƙalaƙato, akwai 'yan kaza, akwai 'yan kaza duka. Amma kuma da Izala ta tashi sai ta ƙirƙiri ƙungiya domin da'awar sunna. Wannan shine maganan Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Idza kana baladun fihi jam'iyyatun mukhalafatun lis-sunnah wa arada ahlu sunnah an yakunu jam'iyya, يعني يقومون بسببها بالنفوذ إلى الناس وأنهم يقومون بالدعوة إلى الله عز وجل، سيتي هذا شيء مطلوب. Yace wannan shine ma abin da ake so.
Ku yi jam'iyya, ma'ana ku kafa ƙungiya don ku khalafa wa wa'ancan 'yan biɗa ɗin da suke fesa guban biɗa a cikin al'umma da suke hallakarwa. Don haka ya halatta a yi wannan. Shine yasa har yau muke yaba wa waɗanda su suka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, domin ikhlasin su ta bayyana, sun yi abin ne saboda Allah, kuma Allah maɗaukakin sarki yasa ƙungiyar bata wargaje ba duk da cewa ƙungiyar ta rabu biyu. Wannan kenan. Don haka yan uwa masu girma, duk wanda zai zo ko da nan gaba ku ji yana cewa ai ƙungiya haramun ne kaza kaza, sai ka tsaya ka dube shi da kyau. Kuma ni na so a ce masu ire-iren waɗannan maganan, tun daga mun zo har Bauchi, me zai hana su zo mu tattauna na ilimi? Mu ce shin ku ƙungiyar da kuke suka kuke cewa 'yan ƙungiya, shin yin ƙungiyar ne haramun ko kuma wani abu kuka hango na ƙungiyanci tattare da mu? Babu. Balma su ne suke yin ƙungiyanci wajen nuna cewa babu yadda za a yi malamin su yi kuskure. Akwai magana na Sheikh Fauzan akan wannan da Ibn Qayyim al-Jawziyya, hadda kuma shi Sheikhul Islam akan wannan shi ma. Don haka ta'assubanci ne ka ɗauka malaminka baya kuskure, ka ɗauka babu wadda zai yi wani abu na da'awa akan sunna fiye da malaminka. Wannan ko shakka babu ta'assubanci ne wadda kuma yake hallakarwa. Ibn Taymiyyah yana cewa dinullahi, shi addinin Allah da kuke gani, yace mabniyun ala ittiba'i kitabillah, an gina shi ne ko a gine yake da littafin Allah madaukakin sarki wa sunnati nabiyihi, da kuma sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mattafaqat alaihi al-umma, da kuma abinda al'umma suka yi tsayi ko suka yi ittifaki kansa. Fa hadhihi thalatha hiya al-ma'suma, wa'annan abubuwa guda uku to ko shakka babu Allah madaukakin sarki ya tseratar da su, Qur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai. Haka ne? Dan haka yace wa'annan Allah madaukakin sarki ya sa ma'asumai ne, ma'ana idan dai kai bi to shine abin da ake so ka bi dan ka dace, ba wai ka bi wani malami ba, a'a. Shi yasa ma ya ci gaba da cewa wa ma tanaza'at fihi al-umma, amma dukkan abin da al'umma suka samu saɓani akan shi, radduhu ila Allah wa rasuli, sai su mai da shi zuwa ga Allah. Wannan shine asali, wanda kuma shine abin da ya kamata. Har yake cewa sannan walaysa li ahadin an yansiba lil umma li ummati shakhsan yaɗu ila tariqatihi yuwali alaiha wa yu'adi ghayra kalami Allah wa rasuli wa majtama'at alaihi al umma. Yace babu yadda za a yi, bai kyautu ba, bai yiwu ba da kowane irin mutum ya zo ya laƙana wa kanshi cewa dole sai an bi shi, har ma ya kasance su waɗanda suke bin sa ɗin, suna ganin dukkan abin da ya daidai ne, ba kuskure a ciki. Sannan kuma suna ƙara kwaɓe da kwaɓawa a ciki, dan abin da suke wanzarwa shine jahilci. Abin da ya sa muke ta ƙara maimaita kalmar jahilci, mu son samu ne su zo mu zauna dan Allah da su mu tattauna tattaunawa ta ilimi, sai mu gane shin mu ƴan ƙungiyar ne da gaske ko ba ƙungiyar ba. To anan ne zaka gane lalle ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tara miliyoyinka waɗanda suka fika. Kuma mutumin da zai fito yana kafafan cewa a cikin masallaci ƴan izala su ne suka ƙirƙiri ɗaura masallaci sallah a cikin ɗaura aure a cikin masallaci, kaga mutum ya zo yana ta ƙoƙari wai shi sai ya nuna shi mai jin larabci ne. Ka zo mu yi larabcin, mun zauna a ƙasashen larabawa shekaru kaza. Kuma kar ku manta ƙasashen larabawan fa suna ya tara, Ba fa a Saudiya ba, ba fa a Misra ba, ba fa a Suriya ba, ba a Yemen ba, wannan waɗanda garuruwa ne na Larabawa su ne inda ilimi suke. Amma a Jazair ko Morocco ne zo ya dinga hayaniya yana ta ihu kaza kaza, babu nutsuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya buga masa tambarin yabo kan irin wannan aiki, cewa babu cin mutunci, ba kaza, babu hantara, ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik. Saboda taushin zuciya ne ka zama very lenient, soft ga su al'umman da ke kewaye da kai, sahabbanka. Amma walau kunta faddan ghalidhal qalb, da ka kasance mai fada, mai taushin rai, kamar yadda wayancan suke yi. Ai kuna gani yadda suke yi, wallahi kaza kaza kaza, mun fada muku babu ramu daga kowa kafa ba, kaza kaza, shirme. Kai da kake so mutane su fahimci addini, zaka zo kana ta wannan shirme? Ai lokacin da ya kasance kana da'awa, abin da ake so ka jawo mutane jiki wajen faɗa musu kalmomi masu daɗi, wanda shine abin da ya faru da Sayyida Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha, lokacin da Yahudawa suka zo suka same ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce sama alaikum, hallaka ta tabbata a gare ku. Sai manzon Allah ya taka mata birki radiyallahu anha, yace ma Aisha, kul, ki daina faɗin haka. Sun ce wannan fa Yahudawa fa kenan. Amma sai manzon Allah sai ke cewa ba haka ake yi ba, abinda ake so ki ce wa alaikum, kuma kawai a ga auke ita ce ta ce wa alaikum. Sai manzon Allah bai ji daɗi ba. Kenan musulunci ya yadda idan wadda ba musulmi bai ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kai ne ba a so ka fara mishi da sallama. Dan haka manzon Allah ya ce wa Nana Aisha, ki sani cewa kalmomi masu daɗi suna ƙara ƙawata magana ne ga wadda ake so a isar wa saƙon abin da yake so ya fahimta. Amma magana mara daɗi baya ƙara komai wa magana, sai dai ya ƙara gurɓata magana. To kai ka zo ka ce yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, kuma ba ilimin kake kawo ba, sai shirme da toroko cewa kai mai ilimi ne. Sannan maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma ya kawo irin wannan magana game da masu nuna ta'assubanci kan malaminsu da nuna cewa babu wadda za su iya bi, babu wadda za su bi komin gaskiyansa idan ba malaminsu ba. Shi yasa kaga majalisar karatun yarantan ta yi yawa, yarantan ta yi yawa, babu mai faɗa musu su ji. Innal umura idha al ahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'dha khalala. Shi yasa kake gaske ta wancan shirmen. Don haka Ibn al-Qayyim yake cewa fala yajuzu li muslim, baya halatta wa kowane irin musulmi an ya ta'assab, yayi ta'assubanci kan malaminsa li ahadil ulama, ya je ya dinga ta'assubanci kan cewa ai wani malaminsa. Dan haka ku duba qadiyya da aka wuce kwana-kwanan nan na maganar hada, na maganar idan idi ya haɗu da ranar juma'a, abun fa a fili yake, amma duk sun bi sun ruɗa kowa da jahilci irin tasu da su suka saba, don jahilci ne. Don haka baya yiwuwa, baya halatta, inji Ibn al-Qayyim, ga wani musulmi yayi ta'assubanci ga ɗaya daga cikin malamai. Ma'ana idan ya kasance malaminka ne yake aikata dukkan abin da yake, sai ka zo ka tabbatar da cewa gaskiya ne, koda akwai ƙarya a ciki, koda kuma akwai jahilci a ciki, koda an saba wa asalin tushe. Sai ke cewa wala yaqbalu hadha, ku yi haƙuri na tsallake, au li ahdi al-madahib, ko ka ce kai mazhabar kaza kadai zaka bi. A'a, Ibn al-Qayyim ce wala yaqbalu ghayra hadha al-madhhab. Mutun ya ji kawai Bara kawai ba zai bi kowace mazhaba ba sai wannan mazhaba din, to aka ce ba za a karɓa mishi ba game da shi wannan mazhaban nashi ko malamin da yake ta wannan yake ta bin sa akan kuskure kuma yake ƙara tabbatarwa kuskure ne. Shin akwai wanda ya isa ya kashe da'awar wani? Shin Nasiru, shin Sheikh Muhammad Awal Albani da'awarsa ta mutu? Bata mutu ba. Amma dan a nuna maka cewa shi da gaske ke sunnar, bai bar duniya ba san da ya ce mu ƴan izala ne. Ya ce idan kana neman ƴan izala, mu ne ƴan izala. Ashe izala kenan a ƙasar mu yau ta tashi daga cewa kai kana cikin ƙungiyar izala. A'a, idan kai ahlus sunna ne, kai ɗan izala ne. Wanda shine abin da barin manta ba, wani lokaci ina Masar, muna waya da Malam Kabiru Gombe, muke tattauna irin wannan abin da shi, sai ke cewa a yanzu duk ahlus sunna gabaki ɗaya duka namu ne. Wanda kuma shine abin da shugaba Sheikh Abdullahi Balalau yake ƙara tabbatarwa. Dan haka ba yiwuwa ka zo ka dinga ta'assubanci akan malaminka. In baka haɗu da wannan maganan ba, to ka saurara ka ji kuma ka je ka bincika, yana cikin maganan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa da rahama. Karkashin haka Fauzan sai yake cewa, Sheikh Fauzan yake cewa wal wajib ala al-muslim, wajibi ne akan musulmi an yattabi al-haqqa, ya bi gaskiya, sawa'an kana ma'a imamihi aw ma'a ghairihi, ko da a ce gaskiyan nan tana tare da malaminsa ne ko jagoransa ko kuma ba ta tare da shi. Matuƙar in dai gaskiya ne, abin da ake so ka bita. In malamin kai kwafsa, kada ka ji zafi dan an ce ya kwafsa, kada ka ji zafi dan an ce yayi kuskure, domin haka daman Allah maɗaukakin sarki ya ‘yan adam suna da wannan kuskure din. Dan haka yake cewa shi Fauzan kenan, wal wajib ala al-muslim an yattabi al-haqqa sawa'an ma'a imamihi aw ma'a ghayrihi wa sawa'an kana ma'a qabilatihi wa ma'a ghayriha. Iyakacin muhallu shahid din mu iya wancan kaɗai ya ishe mu. Kenan yan uwa, abinda muke ƙara fahimta shine masu nuna ta'assubanci kan malamin su, kan cewa shi kaɗai ne shine ya iya, ai tun yana da rai ba ai kaza ba, tun yana kaza, Allah ji kansa da rahama. Bari manta ba, na taɓa shigowa Bauchi, na zo na gabatar da daura, ba ni ɗaya bane, akwai Malam Anas As-Salafi, akwai Malam Musa Dan Kwano. Muka zo muka yi daura a wannan majalisin da wayancan suke ta hayaniya, suke ta jifan mutane, suna cin mutuncinsu. Don haka yan uwa masu albarka, wannan a taƙaice kenan na nuna cewa yin ƙungiya halal ne, kuma zagin masu ƙungiya matuƙar ba ƙungiyanci suka nuna ba, to zalunci ne da kuma cutarwa. Kuma babu abin da ke warware haka sai karatu. Kuma muna ƙalubalantar su cewa su je su yi karatu, domin ba su yi karatun ba, ƙarya suke, hayaniya suke yi. Daga ƙarshe akwai baituttuka kamar haka wadda dama na riga na jima da tsarawa game da ita izala. Na ce ni ɗan izala ne, don haka a saurara a ji, zan karanto wa'annan baituka, daga nan kuma zan takaita insha Allahu. Amma kan nan ba za mu bar Bauchi ba, mun jefa ƙalubale ga dukkan masu sukan ƙungiya. Mu kuma muna jifansu ko muna ƙalubalantar su da cewa hanyar da suke tafiya akai ƙarya ne, ba hanya ba ce ta ahlus sunna wal jama'a, hayaniya ne, ihun ka banza, wauta da shiririta da rashin sanin darajar malamai da rashin mutunta masu mutunci. Wannan shine abin da ake gudanarwa da sunan ana bin sunna ba karatun. In kuma za su iya karewa, dan Allah muna jira su shigo su zo, ga munan muna nan muna garin Bauchi ba mu kauce ba, su zo sai mu tattauna. Dan haka nake cewa ni dan izala ne. Kun yadda kuma yan izala ne? Na'am. Ga Malam Abdulmannan ya iso, Allah ya maka albarka, ɗaya daga cikin mutane masu da'awa sosai, na ji daɗin ganinsa. In dai kun yadda ko ‘yan izala ne, to ni ma ɗan izala ne. Don haka ne ma nake cewa Ni dai na san hakan nake, ma'ana ni ɗan izala ne. Babu amfani na noke. Izala uwa ce hakan take ga dukkan mabiyin sunna. To menene abun mamaki? Ni ɗanta ne na cikin ɗaki, ahlus sunna daki-daki. Ka kira ni ɗan izala sunana, san babu shakka ka ganni ɗanta ne, ɗanta ne dai ta ko ka kira ni. Buɗe ido sake kallo ka ganni. Daga yau sunana dai ɗan izala. Alkhairin tabirjik suke a fili, alkhairin tabirjik a fili suke, ‘'ya'yanta ahlus sunna suke, ga su ko ta ina da awa suke, kullum kira suke a bi sunna. Wadda dama abin da aka san izala da ita kenan, ba haka ba? Na'am, izala uwa ce ba da mama kan ilimi, za ta ce je ka nema na addini har da na boko ma. Kaga kenan ita uwa ce ta sunna. Don haka dukkan mutumin da yake ikirarin cewa shi ahlus sunna ne a Najeriya, yayi kaɗan ya fito ya soki izala ya ce yin ƙungiya haramun ne ko 'yan izala ba sa kan daidai, ƙarya ne. Har yau kuma babu ƙungiyar da ta tara gwarazan malamai irin ƙungiyar izala. Daga doctora sai doctors, daga doctors kai sai professor, su ne a yau kuma muna gani. Ha, ba ku ga shugaban ƙungiyar izalan ba ne na Kano yake jagorantan al'amuran aikin hajji? Ba ku ji wannan shekaran cewa aikin hajji ta yi wa kowa daɗi ba? Shin waye ne shi? Ɗan ɗarika ne? Ɗan me? Ɗan izala. Allah masa albarka ya ƙara riƙo da hannun Sheikh Dr. Abdullahi Pakistan kan haka. Allah ya sa ya gama lafiya akan aikin da aka fawwala masa. Don haka ‘yan uwa masu albarka, ku ji da kyau, musamman ga matasa waɗanda suke neman ilimi. A tashi a yi karatu, karatun gaske, ba karatun hayaniya, karatun mun iya ko karatun muna so a sam da mu ba. Ibrahim Tauqani yake cewa kafkib dumu'ak laysa yanfa'uka al-buka'u wala al-awilu wasluk bi himmatika as-sabila wala taqul kayfa as-sabilu madalla dhu amalin sa'a yawman wa hikmatuhu ad-dalilu kalla wala khaba mur'um yawman wa maqsaduhu nabilu. Yake cewa kai mai kuka, share hawayenka, kukan nan da kake ai ba zai amfane ka ba. Abinda ake so, wasluk bi himmatika sabil, kai ƙoƙarin neman hanya da himmar da Allah madaukakin sarki ya baka. Kuma wala taqul kayfa sabil, ai Allah ya baka hankali, karka ce ina hanyar take. In dai kai ahlus sunna ne da gaske, to kai karatu sannan ayi da'awa. Amma matuƙar ba kai karatu ba kace zaka yi da'awa, to zaka dinga kwabe ne. Kuma kwaben nan mu ma mun iya ta, ba a makaranta bane, iya surutu ne. Ai izala kaza kaza, ƴan ƙungiya kun gansu menene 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 menene. Mutum ya dinga kwaba duk da sunan addini. Don haka ƴan uwa, a tashi ayi karatu, domin ba a yin da'awar sunna sai da karatu. Idan aka yi karatu za a ribata. Da wannan nake cewa mu yi riko da maganganun Imamu Shafi'i game da ita wannan duniya ɗin, dan in ka ɗauka za ka zo ka yi da'awa ka shahara ne, ka ɓata wa kanka lokaci. Amma mu yi fatan kasancewa mutane masu zurfin tunani da aiki na ƙwarai da kyautata mu'amala tsakaninmu da Allah, to ko shakka babu za mu rabauta. Imamu Shafi'i yake cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها ولما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Yake cewa Allah yana da bayi masu kaifin ƙwaƙwalwa, Allah ka sanya mu cikin su. Ire-iren waɗannan mutane tallaqud duniya wa khaful fitana, sun saki duniya domin tsoron fitinar da ke cikinta. Me yasa hakan? Saboda ai nazaru fiha, sun yi dubi ne ita cikin duniyar cewa annaha laysa lihayyin watana, ita ba wajen da za a rayu bane har abada, ma'ana a ci gaba da rayuwa ba matabbata bane kenan.
Don haka suke tunanin ya za a yi su tsira. Ja'aluha lujjatan, sai suka sanya ta tamkar teku wanda babu wadda zai iya tsallakewa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, suka riki kyawawan ayyukansu ya zama shine jiragen ruwa da zai tsallakar da su daga wannan teku, ma'ana duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa ya kuma ba mu lada baki ɗaya. Abinda muka faɗa na kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Kuma har yanzu muna cikin garin Bauchi, kamar yadda muka faɗa, muna ƙara jefa ƙalubale wa wayannan, kuma muna so in sun isa su zo su ƙara ce mana mu 'yan ƙungiya, mu ko za mu tabbatar da cewa su ne 'yan ƙungiya. Dan babu lokaci ne, amma watakila a darasi na gaba gobe za mu ƙara fito da wasu abubuwan insha Allahu. Amma wannan halaccin kafa ƙungiya da kuma dole a tashi a yi da'awa, amma da'awa bisa ilimi ba bisa jahilci da hayaniya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya datar da mu bisa hanyar dacewa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladan baki ɗaya. Abinda na faɗa ba daidai ba, saboda ƙarancin ilimi irin ta ɗalibtaka, ina roƙon Allah ya gafarta mini, ya gafarta mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na ga kamar wani yana ɗaga hannu.